Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 254. A wannan karon za mu tattauna game da sake kai hari akan gidan Benjamin Netanyahu da ke Kaisariya. Idan ba ku manta ba, a satuttukan da suka gabata an kai mummunan farmaki a gidan Benjamin Netanyahu da ke Kaisariya, inda Hezbollah suka harba masa jirage marasa matuƙa. To kuma ma dai ga wani sabon harin inda aka jefa bamabamai a tsakiyar farfajiyar gidan Benjamin Netanyahu a cikin lambun da yake shaƙatawa. Da Allah shine lambun da aka ya fito yana jawabi a bayan an kai wancan hari, ana zargin ko harin ya ritsa da shi. To a wannan karan ma an ce an jefa bamabamai a wannan waje. Menene hakikanin abin da ya faru? A yau Lahadi 17 ga watan Nuwamba, wasu rahotanni ke sake fitowa daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila cewa an sake kai harin bama-bamai akan gidan Benjamin Netanyahu da ke Kaisariya. Idan za ku tuna, 'yan satuttuka da suka gabata, Hezbollah sun yi wani gagarumin aikin soji akan gidan Netanyahu da ke Kaisariya, inda suka harba jirage marasa matuƙa. Ɗaya daga cikin jirgi marasa matuƙa daga cikin jirage marasa matuƙa ɗin ya faɗa kan tagar gidan Benjamin Netanyahu, inda mutane suka dinga cece-kuce akai, wasu ke ganin ma kamar wannan harin yayi nasarar halaka shi domin ana ganin yana cikin gidan. Sai dai daga baya an ga Netanyahu din ya bayyana a cikin wani lambu inda yake ba da saƙon yana nan kuma ba za su fasa yin abin da suke yi ba. To fa kuma ma dai a yau an wayi gari da wani sabon rahoton mai kama da na baya, inda kafafen yaɗa labaran Isra'ila suka ce an sake kai hari gidan Benjamin Netanyahu, inda aka jefa bamabamai guda biyu a farfajiyar gidan Netanyahu din. Wasu rahotanni na cewa bamabaman sun faɗa ne cikin lambun gidansa da ke Kaisariya, inda dai aka kai wancan harin. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun ce sai dai Netanyahu din baya cikin gidan, kamar yadda iyalansa ma ba sa cikin gidan. Izuwa yanzu an ce 'yan sandan Isra'ila sun damƙe mutum uku da ake zargi da hannu a jefa waɗannan bamabaman. Abin mamaki, har da ɗaya daga cikin manya-manyan jami'an sojojin ko ta kwana na sojojin Isra'ila, wanda hakan ya haifar da tambayoyi game da kama wannan jami'i a cikin jerin waɗanda ake zargi. Da yawa daga cikin manazarta na ganin samun sojan Isra'ila a cikin waɗanda ake zargi da jefa bam akan gidansa yana nuna maka tsantsar rabuwar kai da ta kwasa a cikin wato mahukuntan Isra'ila. Yana nuni da cewa fa ba iya Falasɗinawa ne suke haƙe da Netanyahu ba, a'a, akwai Isra'ila da yawa waɗanda suke haƙe da shi. Waɗanda aka zarga da jefa waɗannan bamabamai ko dai don buƙatar kansu ne, don watakila sun ga ya jefa ƙasarsu a cikin matsala, ko ma su kansu da wasu abokansu da aka kakkashe a Gaza suke so su ga bayan shi don ƙasar ta zauna lafiya, ko kuma a'a, suna yi wa wasu aiki ne, inda zargi ƙarara daga ɓangaren su mahukuntan Isra'ila ya karkata ga Iran, suke ganin kamar waɗannan mutane da aka kama sun wa Iran aiki ne, inda sabon ministan tsaron Isra'ila wato Katz ya fito ya alakanta wannan abu da aka yi da Iran. A cewarsa, wato jefa bamabamai a gidan Benjamin Netanyahu ƙetare jan layi ne. Haka zalika a cewarsa, hankali ba zai ɗauka ba a ce barazanar da Iran take yi na kashe Benjamin Netanyahu ta fara tasiri har a cikin gida. Gashi ta fara kasancewa daga cikin gida. A taƙaice yana zargin Iran a yunkurinta na kashe Benjamin Netanyahu bayan kai hari da Hezbollah suke yi bisa jagorancin Iran da hare-haren da Iran ɗin take kaiwa, gashi an fara ɗaukar 'yan kwangila daga cikin gida har a cikin sojojin Isra'ila da nufin su kashe Benjamin Netanyahu. Hankali ba zai ɗauka ba a ce Iran ta yi wannan nasara, amma gashi ya faru. To kaga wannan zargi ne karara da aka fuskantar daga cikin dalilan da suka sa aka sami har da sojoji na kota kwana na Isra'ila a cikin wannan hari da aka yi wa Netanyahu. Kamar da wani zargin ya karkata ga iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Mun ga irin gagarumar zanga-zangar da ake gabatarwa a Knesset, ana wato halartar gidan gwamnatin Isra'ila da nufin wato dole ne a matsa gwamnatin ta amince a musayar fursunoni. Mun ga yadda suke ta zanga-zanga hatta ba a cikin ƙasar ba, kamar abin da ya faru a Faransa. Wannan rikicin mun ji daga cikin sababbansa sun ɗaga tutoci suna kira da ainihin wato a yi musayar fursunoni, kamar yadda a ko'ina suke hakan tana kasancewa. To saboda haka wasu na zargi suna alakanta wannan hari da ainihin wato ta yiwu akwai iyalan fursunoni da aka yi garkuwa da su suke so su ga bayan Netanyahu dan a samar da sabon shugaba ko dan kawo ƙarshen wannan yaƙi, dan wani sabon shugaban ya zo ya amince a yi musayar fursunoni cikin sauƙi. To yan masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan zarge-zarge ne suka fito kamar da kuke gani, amma ba su taƙaita a nan ba. Akasin haka kuma ma an zargi shi kansa Netanyahu da jefa kansa bam.
To fa, ta za a yi Netanyahu ya jefa kansa waɗannan bamabamai? Wani daga cikin masana siyasar Gabas ta Tsakiya, musamman abubuwan da suka shafi alaƙar Isra'ila da ƙasashen Larabawa, ya yi fashin baki akan wannan batu, inda kai tsaye ya alakanta abin da cewa kawai wata drama ce Netanyahu din ya shirya saboda wasu manufofinsa na siyasa. A taƙaice dai, wancan masani yana ganin waɗannan bamabamai da aka jefa ba shi da alaƙa da wata Iran wacce ake ƙoƙari a shafawa kashin kaji. Da'iman Netanyahu yana ƙoƙari ya wanke buƙatunsa daga dattin cewa yana gina su ne akan doro ko ƙashin bayan ra'ayoyinsa. Yana ƙoƙari ya nuna cewa waɗannan buƙatu nasa ba buƙatu ne da suke tafiya akan ƙashin bayan ra'ayoyinsa ba, suna tafiya ne akan doron buƙatun gwamnatin Isra'ila da doron buƙatu na 'yan ƙasar Isra'ila. Ta yaya za a iya tabbatarwa da ƙasar haka bayan ya faɗi da baki? Shine ya ci gaba da yin kisan kiyashi a Gaza, ya kuma ƙirƙirarwa kansa matsala ta cikin gida don ya nuna cewa saboda wannan ƙoƙari har gashi ma ana neman ransa. Wannan shine abin da ya fahimta. Da haka yake ganin wata drama ce ta musamman wato Benjamin Netanyahu ya shirya, waɗancan mutane uku da aka kama za a sake su. Ƙarshe za a iya bincike a ce an gano ba su da hannu a cikin harin. Kawai wani hoto ake so a ba da, wani abu ake so a yaudari tunanin mutane da shi, a nuna cewa ana ran a wato ana neman ran Benjamin Netanyahu. Wannan manufa ta farko kenan da ya ambata. Manufa ta biyu da ya ambata daga cikin dalilan da suka sa Netanyahu ya haka, yana so ya ainihin ɓata wa ma'aikata daga cikin jami'an tsaron ma'aikatan tsaron Isra'ila suna, saboda saɓanin shi da su akan musayar fursunoni da kuma sakaci da ya faru, suka ɗora masa alhakin ƙin yadda da shawarwarin da suka bashi, domin tun kan aka harin sun ce sun bashi bayanan sirri, ya ƙi ji cewa harin yana iya faruwa. So sun ɗora masa laifi kacokam cewa shi ya sakaci aka yi harin 7 ga watan Oktoba. Haka zalika abubuwan da ke faruwa a Gaza, da umarninsa ake abubuwan da suke kai sojojin Isra'ila da dama ƙasa, ake ci gaba da tarwatsa tankokinsu, ana sababa musu asara. Sun kawo shawarwari a majalisar yaƙi, bai karɓa ba. An yi zama na musamman wanda hakan ta sa ƙin yardar da ya da shawarwari na daidai ya sa da yawa daga cikin wato wasu daga cikin mahukuntan Isra'ila da ke cikin wannan majalisa suka fice suka bar wannan majalisa saboda taurin kan Netanyahu da kin ɗaukar shawara abin da ya dace a yi a wannan yaƙi. Kai ba iya nan ba kuma ma dai a Netanyahu din ya zargi waɗannan mahukunta na sojojin Isra'ila, ya zarge su ƙarara da cewa suna da hannu akan yunƙurin yi masa juyin mulki. In ba ku manta ba, akwai zanga-zanga da ta faruwa a cikin ƙasar, kuma 'yan zanga-zanga sun samu goyon bayan sojojin ƙasar. Misali, lokacin da wani sojan Isra'ila aka zarge shi da yi wa wasu 'yan fursuna fyaɗe, ko wani ɗan fursuna fyaɗe, wasu afwan wasu sojin Isra'ila, wasu sojojin Isra'ila mutum 11 aka zarge su da yi wa wani Falastinin fursuna ainihin wato fyaɗe. An samu goyon bayan sojoji waɗanda suka mara masu zanga-zanga baya. To akwai abubuwa da yawa da suka faru a cikin ƙasar, musamman abin da ya shafi zanga-zanga. Kowa ya riga ya san yadda zanga-zanga take kifar da gwamnati dandanan, ba wata gwamnati da take son zanga-zanga. Da yawa daga cikin jami'ai na ma'aikatar tsaron Isra'ila suna da hannu a zargin da yake a wannan zanga-zanga, shi yasa yake zargin wato suna cikin masu shiryan da za a yi masa juyin mulki. To ta za a iya kuɓuta daga sharrin su? Ta za a iya ga bayan su? Bari ya laƙa musu sharri. Wannan shine nazarin da shi wancan masani yayi game da wannan batu. Yana so ya laƙa wa waɗannan ma'aikata na ma'aikatar tsaro. Ta yiwu wannan soja da aka zo aka kama a yi amfani da shi ƙarshen al'amari ya zo ya faɗi sunayen wasu mutane da watakila ma ba su ji ba su gani ba. Ƙarshe sai Benjamin Netanyahu ya kore su, a ce an same su da laifin cin amana da yunƙurin kashe wato ko shugaban ƙasa. Sai zamanto bayan zargin su da yake yi da yunƙurin yi masa juyin mulki, yanzu kuma yana zargin su da yunƙurin kashe shi. Ƙarshe ana iya kawar da su ma saboda kawai buƙatun ƙashin kansa. Wannan shine Benjamin Netanyahu, wanda har a cikin gida bai kuɓuta, mutanensa ba su kuɓuta daga makircinsa da dabarunsa na ya murɗa su kowa ya tafi akan abin da yake so ba. Da haka ana zargin wannan za ta kasance. Haka zalika an alakanta wannan da abin da ya faru da Yoav Gallant. Kowa riga ya ga cewa Yoav Gallant ɗaya ne daga wato shine wato ministan tsaro na Isra'ila, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka bar tarihi a cikin ƙasar. Duk wanda ya duba irin kisan kiyashin da aka yi a Gaza ya san shiri ne na wato shi Yoav Gallant a matsayinsa na ministan tsaro. To Netanyahu ya ci moriyar ganga bayan ya yi amfani da shi wajen wato zartar da abubuwan da ba su dace ba, sun saba dokoki na ƙasa da ƙasa, kisan kiyashi ne. Ƙarshe kuma ya zo ya kwaɓe shi, ya cire shi a daidai lokacin da yake ganin zai iya bashi matsala. To da haka duka waɗannan suna cikin a wato me zan ce miyagun ɗabi'u na shi wannan mutum. Na ga wani rahoto da ya faranta mana rai cewa Papa Roma, shugaban Kiristoci na duniya, ya yi kira da ya kamata a yi bincike game da abin. Na gani a RFI Hausa, Faransa International, Faransa Radio International.
Cewa ainihin wato shi wancan, ina ji sunansa Francisco, a Paparoma Francisco ya yi kira da lallai lallai ne a yi bincike akan wato abin da Isra'ila ta yi na kisan kiyashi a Gaza game da Falasɗinawa waɗanda ba su ji ba su gani ba, sama da mutum 43,000 waɗanda aka yi wa kisan a gilla. Hakika wannan abu da ya kira da ya yi daɗi sosai, kuma in aka aiwatar da binciken ana sa rai ƙarshe in dai za a yi da gaske to zai kai ga hukunta shi kansa Netanyahu da wasu daga cikin jami'an gwamnatinsa. Nake cewa ta yiwu wannan ya ƙarfafi ra'ayoyi na ICC wacce take ta ƙoƙarin gurfanar da Netanyahu akan laifukan yaƙi da ya aikata, da cewa kamo Yahya Sinwar, Ismail Haniya daga cikin jagoran Hamas, Allah sarki, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, duk suna cikin jerin wanda ICC ta ce za a kama har da shi, saboda dukansu sun yi tarayya a cikin abin da ya faru a Gaza da Isra'ila. Ba na su can ɓangaren Hamas an zarge su da hannu a abubuwan da suka faru a ranar 7 watan Oktoba, kamar yadda aka zargi kuma Netanyahu ko aka ɗora laifi kacokam akan Netanyahu da hannu a kisan kiyashi da ake yi a Gaza. Ba don abin da suke laifin yaƙi ba ne ba, ba don abubuwan da suke laifukan yaƙi ba ne ba da ICC da ainihin shi Fafaroma ba su kira da bincike ko ma su gurfanar da su a kotu ba. To in muka duba yadda Trump ya ci zaɓen ƙasar Amurka kuma yake ta canje-canje a gwamnatinsa a masu ban mamaki waɗanda suke ɗaukar hankali, suke nuni da cewa lalle ne salon siyasar Amurka zai canja, kuma da yadda shi Trump ɗin Kirista ne mai kishin addinin Kiristanci, wanda kuma an san yana da jin kai game da zub da jini sama da wancan Biden. Ana ganin a gwamnatinsa ba a zub da jini, ba a kaza irin wanda ake a cikin gwamnatin Biden. To suna ganin kamar shi kansa Paparoma bai faɗi a lokacin Biden kamar yadda ya fito ya faɗa a yanzu lokacin da aka ce Trump ne ya ci zaɓe ba. Suna ganin wannan bayanin shimfiɗa ce na za a kawo ƙarshen yaƙin Gaza, kuma akwai yiwuwar ma a hukunta, haka wasu suke gani. To sai dai abin da nake gani, hukunta Netanyahu akan abin da ya yi abu ne mai matuƙar wahala a ƙarƙashin gwamnatin ƙasar Amurka, kowa zai zo ya mulki. Dakatar da yaƙin kacokam tare da kiran Isra'ila da ta yi ta'addanci ko na abu, ko da Trump ne yake mulki, abu ne ba mai yiwuwa ba. Dole ne idan Trump ya zo zai mara wa Isra'ila kamar da Biden ya mara mata baya, sai dai za a samu sauƙi. Ba zai zama daidai da irin yanda wato shi Biden yake ba, saboda bambancin ra'ayinsu da bambancin jam'iyyarsu. Wannan shine ayi abin da na fahimta game da wannan batu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.